To fa, Sheikh Abdallah Gadon Kaya yayi Allah ya isa ga duk wanda ya ce an ba su naira miliyan 16 domin su hana a yi zanga-zanga. Sannan ya nuna rashin jin daɗin shi a bisa tarbar rashin karramawa da Baba Bola Tinubu musu sannan suka je mitin da shi a Abuja. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Mun bar wa Allah, Allah ya isa. Magana da ake cewa malamai sun je an ba su kuɗi, ni ina cikin wanda muka je Abuja. Kun san wanda suka yi kira? Supreme Council for Sharia ne suka yi kira. Wallahi tallahi, kuɗin nan da aka ce an ba malamai miliyan 16, wallahi babu su, ƙarya ce. Kuma muna shaida muku, na rantse da Allah, mun fi ƙarfin miliyan 16. Dan uban miliyan 16 nawa take? Ko mata kirki za ta saya maka? Wallahi tallahi, lokacin da muka je, abinci idan za a bamu muna meeting ɗin nan, layi ake samu. Ku faɗa ku gaya wa kowa, layi. Duk manyan malaman da kake gani, layi suke bi ana bamu abinci a roba, saboda mun san aikin musulunci muka je. Sai aka ci rashin sa'a, daidai da za a gama taron sai aka fara yaɗa magana cewa za a yi zanga-zanga a Najeriya. Kullum wani mara tsoron Allah, mara albarka, kullum sai ya ɗauki wannan hoton sai ya yada a cikin wannan social media da take cike da sharri, ya ce ga malamai nan sun je Abuja an tara su, an ce kada a yi zanga-zanga. Hotel ɗin da aka sauke mu, hotel ɗin Ajuji ne. Ku je ku tambaya Abuja ina ne Ajuji, yana cikin manya-manyan hotel.
Lokacin da kunnen ku dai, malam ya ce abin da ya kai malamai wajen Baba Bola T fa magana ce akan samuwa deal. Su aikin musulunci ne kai su, ba abin hana zanga-zanga bane kai su, wani ne ya musu sharri. To Allah ya samu dace.